Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa Web3 TV. Ɗan Isa Web3 TV, kamar yadda muka ce, za mu fara kawo muku basic na fara yin harkokin mining, airdrop da kuma harkokin trading da kuma cryptocurrency. Mun yi alkawarin cewa a cikin satin nan za mu kawo muku yadda za ka yi ka fara harkokin cryptocurrency, sannan kuma from beginning muke so mu fara, musamman ga waɗanda suka shigo harkokin mining daga baya. Wanda suke fara yin harkokin mining a da wanda ake yin a application sun san irin dokokin da ake bi domin a fara waɗannan harkoki na mining da kuma ɓangaren airdrop da dai farming da dai sauransu. Abu na farko da ake so ka mallaka shine ya zama dole ka mallaki active Gmail, sannan da active Telegram, sannan ka samu active, bacin mun ka samu active Gmail, active Telegram, za ka samu active Facebook, Twitter da dai sauransu. Idan ka mallaki waɗannan abubuwan, abin da za ka ga amfaninsu a hankali ba a hankali za mu nuna muku inda kowanne zai zo. Abu na biyu shine dole ne ka mallaki exchangeoji kamar irin su Binance, OKX, Bybit da dai sauransu. Sannan kuma akwai da browser kamar irin su Kiwi, Mises, Chrome da dai sauransu. Extension kenan, su ma za ka ga amfaninsu a hankali idan dai aka shigo ɓangaren su. Bacin ka mallaki waɗannan abubuwan, me ya kamata ka mallaka na gaba shine dole ne ka mallaki National ID card plastic ko driver license ko kuma passport. Idan ka mallaki wannan, ina tunanin ka taho mataki da ya kamata a ce za ka fara. Sannan akwai exchangeoji, bacin na faɗi exchanger, akwai wallet wallet da za ka mallaka kamar irin su MetaMask, Trust Wallet da dai sauransu. MetaMask, Trust Wallet, Tonkeeper da dai sauransu, duk za ka mallake su ya zamanto ka tara su. Za ka mallaki kuma network kamar irin MTN, Airtel da dai ya danganta da irin ƙasar da kake da kuma irin network ɗin da ya kamata a ce kana da shi a wajen ka, kana da isasshen network. Ina tunanin idan ka mallaki waɗannan abubuwan, insha Allahu a wannan harkoki da za mu fara yi da ku za ka ji da sauƙi. Na yanke ƙudurin jero muku waɗannan abubuwa ne domin su tallafa muku kuma su taimaka muku, domin kwatsam kana cikin yin mining ko kuma idan aka zo da wata exchanger za a ce za a KYC, za ka ga ka samu matsala. To wannan ne a taƙaice irin abin da ya kamata ka mallaka. Ni ne naku Ɗan Isa Web3 TV, na gode.